Masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, tashan Africa TV 3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin wannan nasiha da muke gabatarwa a gare ku a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Wannan wata mai albarka fiyayyen wata ne. Wannan wata mai albarka watan albarka ne kawa wanda Allah ya ce mana littafi mai girma. To ya kamata mu ringa azumi da jawarih tamu gaba ɗaya, mu ringa azumi, mu ringa siyam da harcenmu, mu ringa siyam da kunnenmu, mu ringa siyam daga baya, mu ringa azumi da idonmu ma da baki ɗaya. Ya za ka ringa azumi da idonka? Kenan ba za ka kalli abun haramu ba, ba za ka kalli abun da bai dace ba, ba za ka kalli abun da zai sanya ma kurakurai a rayuwarka gaba ɗaya. Kenan kana ɓata azumin da kake. Za ka shiga cikin yunwa, za ka shiga cikin ƙishirwa, ba za ka samu ruwa ba, kuma sai ka ɓata azumin naka gaba ɗaya. Za ka ɓata shi in kan kalli abin da bai dace ba, abin da Allah ya haramta ma ka kalle shi. Ba za ka kalli abin da zai ka zina ba, ba za ka kalli abin da zai kama kurakurai a zuciyarka ba, ba za ka kalli abin da zai ɓata ma tunani a gaba ɗaya a rayuwa gaba ɗaya. Kenan ya kamata mu ringa azumi da kunnenmu, mu ringa azumi da bakinmu, mu ringa azumi da idonmu. Ba za mu kalli abin da bai dace ba. Muna imtithali da aya ta littafi mai girma da Allah ya ce mana: "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum." Kenan me ake nufi da azka lahum? Wannan shine in ka rufe idonka ba kalli ba abin da bai dace ba, ka yi ghaddul basar, shine abin da zai kama tazkiya a cikin zuciyarka gaba ɗaya. Allah zai sa wannan aikin naka ya zama karɓaɓɓe. Dhalika azka lahum. Me ake nufi da azka lahum? Azka lahum shine abin da Allah iya karɓan abin zai sama zuciyarka a cikin farin ciki, kuma za ka samu mai sunan shi lada ga Allah mai girma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.